Shirin Duniya Nishaɗi, hira ake da dukkan jaruman masana'antar fim ɗin Hausa.
Yau ga mu cikin duniyar nishaɗi, hira ake da dukkan jaruman masana'antar fim ɗin.
Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa a wani sabon shiri na Duniyar Nishadi. Kamar yadda kuka sani, shirin Duniyar Nishadi shiri ne da ke shiga sako da lungu domin zakulo muku abubuwan da za su sa ku nishadi a duniyar ta nishadi. Khadija Hassan Sani shine sunana, kuma tare nake da abokin aiki wanda za mu gabatar muku da shirin na Duniyar Nishadi.
Wato Abdullahi Amdaz, kamar yadda kuka sani da cewa Amdaz na kowa ne, a ɗan dakace mu a cikin shirin na Duniyar Nishaɗi na wannan rana. Ina ganin, Hajiya Khadija, abin da ya kamata a ce kai tsaye kafin mu je ga abubuwan da suka shafi fitattu zaɓaɓɓu guda 10.
Kafin dai, idan na fahimci ka, kafin mu shiga cikin shirin ka'in da na'in dai.
Yawwa, kamata ya ce mu fara da labaran da suka shafi ita duniyar ta nishaɗi.
Za mu fara. Wato dai domin sanin mai ke faruwa, mai ya faru, mai zai faru a Kano.
Me ke faruwa. Ina ganin shine ina ganin kai tsaye masu kallon mu a wannan lokaci za mu tafi da ku zuwa ga dandali, ko in ce teburin namu na labaran duniyar nishaɗi, don kusan me yake faruwa, wani abu ake sakawa, me aka kulla, me aka tafka, me kuma aka warware. Kuɗan dai dakace mu kaɗan.
Fitacciyar jarumar fina-finan Hausa Fati Washa ta lashe gasar gwarzuwar Kannywood a wani ƙasaitaccen bikin fina-finan Afirka da aka yi a Birtaniya. An sanar da ita ne a matsayin gwarzuwar jaruma a taron karrama 'yan fim wanda aka gudanar ranar Asabar a London. Bikin, wanda ake kira Afro Hollywood Award, ya shafi karrama jaruman fina-finan harsunan Najeriya guda uku: Hausa, Yoruba, Igbo da kuma na Turanci a sassan ƙasashen Afirka. Fati Washa ta lashe gasar ne saboda rawar da ta taka a cikin fim ɗin Sadauki. Tsohuwar jarumar fina-finan Hausa Hafsat Shehu ta yi auren bazata, inda ta yi ƙoƙarin ɓoye ango da ranar bikin nata, amma daga baya an ji 'yan uwa da abokanan arziki suna taya ta murna. Kamar yadda Rukayya Dawayya ta wallafa wani ɗan guntun bidiyo a shafinta na Instagram ranar Juma'a da ta gabata, wanda yake nuna cewa suna wurin shagalin bikin. Hafsat Shehu dai ta kasance tsohuwar matar marigayi Ahmad S. Nuhu, sannan ta kasance tsohuwar jaruma a masana'antar Kannywood. Duk da dai bayan rasuwar mijin nata, an bayyana cewa ta yi wani auren a Abuja, amma Allah bai sa auren ya ɗore ba. A wata majiyar kuma an bayyana cewa tun bayan rasuwar mijin nata take so ta dawo harkar fim, amma mashawarta suka hana ta.
Masu kallon mu, barkamu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirin na Duniyar Nishadi, shirin da ke kawo muku abubuwan da suka shafi ta haɗi kama daga mawaka, masu shirya wasannin barkwanci na gajeren zango da fina-finai masu gajeren zango da kuma masu dogon zango, tare da ni Abdullahi Amdaz, wanda aka sani da Amdaz na kowa, tare da
Khadija Hassan Sani. A koda yaushe muke muku barka da shigowa wannan rukuni na tattaunawa da fitattun jarumai.
Muke
To Hajji Amdaz, barkanmu da wannan lokaci.
To, masu kallon mu dai a wannan lokaci za su so su ji a wannan sati wace irin tsaraba muka zo musu da ita wannan sati.
Wani bakon muka kawo.
wani bako ne ko kuma akan me ma shirin zai tattauna. Kamar dai har kullun na san kina da bako. Ko in ce muna da bako.
To yau dai ina da baƙuwa, ba bako ba, ko in ce muna da baƙuwa.
Haka ne.
Domin a ɗakin namu muna tare da wata, za mu iya cewa sabuwar jaruma a wannan masana'antar ta Kannywood kenan.
Na'am. A to ina gani kai tsaye, Khadija, abin da ya kamata shine a gurguje mu gabatar da masu kallon mu wannan bakuwa don su san wani irin abu take a masana'antar, wace ce ita, me kuma take yi, da me ta shigo masana'antar.
Da me ta shigo masana'antar. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, sai in ce muku ku kasance tare da mu da kuma bakwar tamu, wato Maryam Haruna. Barkanki da shigowa.
Yawwa.
Maryam, muna miki marhaban da lale da maraba da adabu da shigowa cikin shirin na Duniyar Nishadi.
Gaskiya ne, da fatan an iso lafiya.
Lafiya kalau.
Masha Allah. Ah, Maryam, kusan za ki ga abubuwa an saba da kasu ko sai a ce ka gaya mutane sunanka, wane ne kai, wane ne kai. Wannan lokacin mu a nan gurin Duniyar Nishaɗi kamar Mun wuce nan gurin.
wuce nan.
Abin da ya kamata shine kai tsaye, wace ce Maryam?
Jaruma a masana'antar Kannywood.
To, Hajiya Khadija.
To haka yake, wato Maryam jaruma a kuma masana'antar ta Kannywood, ina ga bai ba mu kamar amsar tambayar
Amsar abin da muke so mu sani ba.
Saboda mun san dai Maryam Haruna jaruma ce kuma a Kannywood.
A Kannywood.
Ta yaya kika shigo wannan harka?
Na'am.
Gaskiya na shigo wannan harkar ne ta gefen wani wanda ake kira Murtala Balala.
To kin shigo ta ke ba ta ƙofa kika shigo ba, kin hayo ta katanga.
Ana shigowa ta
Idan na fahimta
Durowa kenan zan yi.
Eh, ta yi.
Hajiya Khadija, idan na fahimta, Murtala Balala shine wanda ya zama mata kamar a ce agent na shigowa ko wani tsani na takawa na shigowa masana'antar Kannywood.
Kamar gaskiya.
Haka ne.
To haka ne, daga lokacin da kika shigo masana'antar Kannywood, shi wane ne fim ɗinki da kika yi, ko kuma wanne ne zaɓin ki a cikin fina-finan da kika da na san kin yi fina-finai da dama daga lokacin da kika shigo kama yanzu?
Gaskiya ne.
Na'am. To masu kallon mu za su san wanne ne zaɓin ki a cikin wannan jeren giyar fina-finai da kika yi.
To gaskiya zaɓi na shine Mafarkin Gida.
Mafarkin Gida.
To Mafarkin Gida.
Hajiya Khadija, Mafarkin Gida.
Abin gaskiya sai a hankali, Mafarkin Gida. Shi wannan fim ɗin na Mafarkin Gida da kika fito a ciki, za mu iya cewa yana cikin jerin fina-finai da kika fi so kenan a wannan harka da kika fara.
Na'am.
Eh, gaskiya ne.
Ya labarin Mafarkin Gida, akan me aka wato ɗaura labarin?
To shi dai fim ɗin Mafarkin Gida an yi shi ne kamar labarin ya zo dai. 'Yan kallo da su kalli labarin wani iri, saboda labarin ya zo 'yan kallo ba kowa zai iya gane cewa menene labarin ba, saboda fim ɗin kamar akwai horo, za a dinga ganin horo a cikin fim ɗin, kuma za a dinga ganin ina cikin tashin hankali, ana yawan bina da wuƙa, kuma wanda yake bina da wuƙan nan mijina ne. To dole abin zai ɗaure ma masu kallo kai, da su ce to ya za a yi inda mijina yake nuna yana so na, to ya za a yi dinga bina da wuƙa?
Haka.
To abin da zai ɗaure ma masu kallo ƙwaƙwalwa kenan.
Kai.
To ai ma kaina Hajiya Khadija, kaina ya ɗan kulle game da abin da ya shafi ya wannan fim na Mafarkin Gida, saboda alal misal an riga an yi aure ne akan abin da ya shafi ƙauna da soyayya.
Ba zai iya kullewa ba.
Haka ne.
Shin shi da gidanki yana binki da wuƙa kenan, akwai wani abu ko kin masa laifi ne, ko akwai wata fansa da yake so ya ɗauka, ko akwai dai wani abu da ya shiga tsakanin? Dole akwai irin wannan abu.
Eh, dole gaskiya haka ne, akwai dalilin da yasa hakan, amma idan na faɗa dalilin da yasa hakan, ka gani na riga na faɗa ma 'yan kallo menene fim ɗin, za su fahimci cewa menene fim ɗin. Yana da kyau mu bar kansa a haka, saboda sai sun ga menene muke nufi da wannan fim ɗin.
To idan na fahimce ki, shi wannan Mafarkin Gidan bai kai ga fitowa kasuwa ko ba, ko in ce al'umma ba su kai ga kallon sa a matsayin fim ba.
Eh, haka ne, amma dai trailer fim ɗin yana waje.
Na'am.
Amma fim ɗin bai fito ba tukun. Amma yana
Okay, to shi yasa mu ma kika ba mu abin a dubu kenan kada ya
Gaskiya ba zan ba ku a fayyace
Da zaran ta buɗe ai kuma an
To ina ganin Hajiya Khadija, abin da ya dace shine mu je da masu kallon mu don su ga wannan trailer na wannan fim ɗin Mafarkin Gida, don su gane wa idanunsu.
Na Mafarkin Gida. Me ya faru?
Idan mun riga mun dawo kuma Sai mu ɗora daga inda muka riga muka tsaya.
Sai mu ɗaura.
Allah subhanahu wa ta'ala a cikin littafinsa mai tsarki yana faɗa, yana cewa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajza'uhu jahannama wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa adalahu azaban alima.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Honey, wai me kuma ya ƙara faruwa?
Yanda sauran 'yan uwanki suka ba wa wanku yake juya musu, amma ke da yake shashasha ce.
Haƙi.
Eh.
Kai, kai Salim. Wato.
Wai menene? Menene? Yi min magana.
Dakata malam. Daina wahalar da kanka gurin karatun nan da kake yi. Ni ma musulma ce, 'yar uwarka.
Ta haka yake masu kallon mu, barkanmu da dawowa inda muka je muka kalli kaɗan daga cikin fim ɗin nan mai taken Mafarkin Gida, wanda Maryam Haruna ta kasance jaruma a wannan wato fim ɗin. To Malam Amdaz, barkanmu da dawowa.
To ni ina ganin wani abu na gani a trailer Mafarkin Gida. Abin da na kasa fahimta kamar abin da ta faɗa ne. Shi kamar horo-horo, kamar fim ɗin aljan aljan aljanu Kamar dai gashi dai.
Shi kuma kamar dai gashi nan dai. Abin za
Ita matar za ka kamar kai. Ya abin yake ne, Maryam?
Gaskiya To a cikin fim ɗin na kasance cikin tashin hankali, domin tun daga daren aurenmu da aka kawo ni gidan, daga ni har shi ma ba mu samu kwanciyar hankali ba.
To kuma shi mijin a cikin ke da shi wa yake da hannu akan abu?
Eh to, zan iya cewa shi ne.
So kin ga yanzu kin gana miki wayo, kin buɗe ma.
Kin buɗe.
Dama abin da nake so ba ki buɗe ba.
Dama ta ce ba za ta buɗe miki ba, yanzu gashi
Dama abin da nake so masu kallon musu fahimta kenan.
To shi kenan, duk da haka ma dai ba matsala, na san dai ba za su fahimci cewa menene ake ciki ba, duk da dai sun san laifin na mai gidan ne.
Laifin nawa ne?
Haka. To Maryam, a shi wannan fim ɗin na Mafarkin Gida, za mu iya cewa mai ya burge ki ko ya wato baki sha'awa a wannan fim ɗin na Mafarkin Gida?
Eh to, gaskiya abubuwan da suka burge ni suna da yawa a cikin fim ɗin. Musamman ma gurin da yake shigowa, yake zuwa min da wuƙa, ina ba shi haƙuri, ina ba shi haƙuri, yana sai ya kashe ni nan, sai ya kashe ni. Ina ƙoƙarin in gudu, yana sai ya kashe ni, sai ya kashe ni, sai da ya yanke ni da wuƙan nan. To yanayin yadda aka yi gurin gaskiya ya burge ni sosai.
Wato idan na riga na fahimta, shi mai ba da umarnin shirin fim ɗin ya yi ƙoƙari wajen samar da abin da ya dace da hoton abin da ake so isarwa masu kallo.
Da hoton da ake so.
Tun da ma an riga an ce wai ka yi amfani da hotonka don mutanen da suke kallon ka su fahimci me kake saƙon da kake so ka aika.
Shi zai ba da saƙon da kake
Gaskiya ne.
A to ina gani, Hajiya Khadija, bayan wannan fim na Mafarkin Gida, masu kallon mu a wannan shiri na Duniyar Nishaɗi za su shin amma Maryam ta yi wani fim ɗin ne ko kuma iya Mafarkin Gida daga shigowar ta masana'antar ta Kano shine iya fim ɗin da ta yi?
Kika yi.
To a'a, gaskiya bayan wannan fim ɗin na yi wani fim, Kyautar Allah.
Kyautar Allah. Allah ya mana kyauta mai.
Amin ya rabbi.
Wanda ke kuma kika zamanto wanda kika ja wannan fim ɗin kenan?
A'a, gaskiya ba zan iya cewa ni na ja fim ɗin ba, kuma ba zan ce ba ni na ja fim ɗin ba, saboda dai muna da yawa.
Kenan kin taka kin taka wata muhimmiyar rawa.
Ba ni ne Kyautar Allah ba.
Amma dai kin taka wata muhimmiyar a fim ɗin.
Gaskiya.
Wa ya ɗauki wannan nauyin fim ɗin?
Fim ɗin nan na Abdulaziz Dan Small ne.
Okay, wa ya bada umarni?
Murtala Balala.
Abin da nake son jiki.
Yawwa.
An zo wurin.
A zo gurin. Daga an buɗe magana sai a ce Murtala.
Eh, Balala. Balala, Balala.
Maryam, kin san masu kallo yayin da ka ɗan jefa musu wata 'yar kalma sukan so su san wai lauje ne cikin naɗi ake musu ko kuma a ainihin magana ne.
Ko dai.
Shin wai Murtala Balala, Murtala Balala nan shi wai Murtala Balala a gurin Maryam?
To shi dai Murtala Balala zan iya cewa kusan kamar ɗan uwana ne.
Ki ce 'yar gida ce ake tuwo na mai na ne ake yi.
Gaskiya shi yasa kawai.
Shi yasa ake yi kenan. Ki gira ɗauko fim sai a ce Murtala Balala, Murtala Balala.
A'a to ai akwai fim ɗin da na yi ma wanda ba da Murtala Balalan ba, amma fim ɗin da na sako tun da shi ne ya kamata in faɗa ai da shi ne. Shi yasa.
Na'am, gaskiya ne. Hajiya Khadija.
Na'am Hajji Amda.
Gani nake kamar ba mu samu gamsuwar abin da muke so ba.
Abin da muke so ba gaskiya ne.
Wane ne Murtala Balala a gurin Khadija? Ta ba mu shi a cikin akwanin da Waye shi?
To shi dai Murtala Balala a guri na kusan kamar ɗan uwana ne.
Mun ji dan uwa ne.
Dan uwa ne, amin yadda.
Ta ina, ta wani ɓangare?
Dan uwa kala biyu ne. Dan uwa abokin rayuwa, dan uwa yaya, dan uwa na jini Ko kuma dan uwa na jini.
Dan uwa ko dai dan uwa na fim.
Eh to duka zan iya cewa kusan
Ok, duka.
Dan uwa ne wanda duka.
Eh, duka.
Duka.
Duka ne.
Fahimci Amdaz ba.
Na fahimce shi.
Dan uwa abokin rayuwa.
Duka.
Ba dan uwa abokin rayuwa ba, a cire dan uwa abokin rayuwa, a'a, ina nufin dan uwa na fim kuma da dan uwa na jini.
A to ai shi ne ai. Hajiya Khadija ba, Hajiya Khadija kina shigan mun cikin aiki.
A'a a'a, ba wai shiga cikin aiki ba ne, kana son ka ja mata aiki ne.
Kina shigan mun aiki. Ba aiki ne zan ja mata ba.
A'a, idan ka ce dan uwa abokin rayuwa, kaga an shigo wani
Eh. Eh. Eh to kinga ai,
Eh, an shigo wani
kuma abin nan.
kinga ai ai kalmar ce na dan ba da ita dan shagube.
gefe na daban gaskiya.
Kar ka sa Balala ya koma gida a rufe mai ƙofa.
Shi ne ni ma na gani, shi yasa ni kuma ban fahimta me yake nufi ba, shi yasa na ce
Ba mai rufe masa ƙofa.
Gaskiya ne.
duka.
A
Amma a cire dan uwa na abokin rayuwa, dan uwa
Eh, haka.
dan uwa ne na harkar
na dan
Na
sana'a na kuma yan
na harkan sana'a,
jini na kuma harkar
uwantaka.
kuma dan uwa na jini, kuma dan uwa na komai da komai dai, amma ban da batun na
sana'a.
To yanzu ina ganin masu kallon mu sun fahimci abin da take nufi.
abokin rayuwa.
A Hajiya Khadija, kin san duk abin da dan adam yake a rayuwa yana da nasara, yana da ƙalubale.
Na'am.
Wace irin nasara Hajiya Maryam ta samu?
Akan
Kin san ni kullum ina wa fifita nasara akan rashin ta.
gaskiya akan kishiyarta.
A ji abu mai daɗi sannan a ji marar daɗi, amma aka ce aka fara da marar daɗi ai akwai matsala.
Gaskiya ne. Abin ba daɗi.
Wace nasara Maryam ta samu harkar fim?
To gaskiya nasara na da zan ce na samu a harkan fim shine a lokacin da na so shiga fim, a lokacin Allah ya bani nasarar na yi.
Kika shiga.
To shi ne zan ce babban nasarar da na samu kenan a ciki.
Kuma abu ne wanda ba za ki samu mutane da yawa
Saboda eh,
Ana shan fama.
suna son maya za su yi fim ɗin.
akwai mutane da yawa waɗanda suna son ya da su yi kuma ka gani ba su samu sun yi ba.
Kuma ba su samu ba.
To babban nasarar da zan ce na samu kenan tunda na ji sha'awan yi kuma Allah ya bani ikon na yi, to shine zan ce babban nasarar da na samu kenan.
Haka ne. To Maryam, ita wannan harka ta fim, ana samun yanayi na zamantakewa, wani lokacin ta yi tsami, wani lokacin ta yi daɗi.
Haka ne. Haka ne.
Ya mu'amalarki ko ka zamantakewanki da abokan sana'a?
Eh to gaskiya mu'amala na da abokan sana'a ba ni da wani matsala da ni da wani. Muna tafi da rayuwarmu cikin sauƙi, ba wani damuwa gaskiya tsakanina da kowa.
Idan na
Ya zamantakewanki da shi Murtala, ganin cewa wani lokacin idan ka musamman suna wannan ƙorafin, idan ka ɗauko yarinya ka saka ta a harkar, da zaran ta fuskanci tauraronta sun haska, kai ne mutum na farko da za a fara maka.
Daga baya sai ta zama butulci, ta zama wani abu da za ta maida jujin zuba shara.
So ya abin yake, ana tare ko dai an ɗan?
A'a, ana tare, ba wani matsala tsakanina ni da shi.
A to ni abin da zan so in tambaya nan shine, Hajiya Khadija, duk wanda yake cikin abu, kasancewar ba kai ba ne farkon wanda ka gina wannan abu, dole ka samu allo, ma'ana allon dubawanka, allon kwaikwayonka, ko in ce madubin kwaikwayonka.
Gaskiya ne. Allon kwaikwayo.
Haka ne.
Shin waye jarumin Maryam ko wace ce jarumin Maryam?
To.
Ni kowa jarumina ne kuma kowa jarumata ce, ba wanda ba na so gaskiya.
Maryam.
Kowa jarumin ki, kowa
Maryam.
Amma
jarumin ki ce.
Ya haka da hannunki. Ya suke?
A'a, daban-daban, wani ya fi wani, wani ya fi wani mana.
To ba zai yiwu ba ne.
To kowa jarumin ki, kowa jarumin
A'a, ni ce jaruman kaina saboda na fi son kaina.
Ba zai yiwu ba ne. Yawwa!
ya shi ne magana ai.
To shi kenan, yanzu muka fahimta. Amma yayin da kika ce kowa ne, akwai
Kowa.
Eh, kowa jarumina ne, kowa ina son shi
alamar tambaya.
Idan na fahimta, idan na fahimta,
gaskiya, saboda ba wanda zan ce ina so, ba wanda zan ce ba na so, amma kuma in so ne na fi son kaina akan kowa.
idan na fahimta ita Maryam allon kwaikwayon kanta ita kanta ce,
To shi kenan. Ita kanta ne.
Ne ni kan kaina ne, haka ne.
jarumar kanta ita ce, jarumin kanta ita ce,
Ita ce abu.
Haka ne.
Gaskiya ne. Kuma ka gane Hajji Amdaz, a wani abu da ya kamata al'umma su fahimta ko su rinƙa wa mutane uzuri da shi shine.
kawai kanta take duba.
Shi fa kalmar son kanka ma kafin ka iya son wani abu ne mai abu ne.
Eh, abu ne mai kyau, abin da ba a so.
Saboda sai ka fara son kanka ta yadda za ka yi ka san yadda ma za ka
Son kafin ka so ɗan uwanka.
Eh to ai
so
Za ka
shi
wani.
haka ne.
ita kalmar son kai yawanci mutane suna ɗaukar ta bai ban wata siga ta ma'ana.
A wata siga ne daban. Gaskiya.
Misali, ai Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yayi ka so wa kanka abin da kake so dan uwanka.
Kake so wa ɗan uwanka.
Ni yanzu ina son in sha guba in mutu, shikenan kuma sai in so wani ya sha guba shi ma ya mutu.
A
A'a.
a ina?
Kaga ba adalci ba ne ba. Amma ina so in samu arziki, ina so in samu nutsuwa, to saboda haka shi ma wani zan so mai irin wannan abu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne sosai.
To kalmar son kai ina ganin in dai ba ta zo a gurbatacciyar ma'ana ko a inda take cutarwa, abu ne mai kyau.
Ya, a'a. Muhalli ce.
Eh to ai shi yasa ni ma na ce da farko kowa ina so kuma ina son kaina fi
Hajiya Khadija, mun ji nasara, mun ji
Gaskiya ne.
kamar yadda nake son kowa.
nasara, mun ji tsani, mun ji aka shigo.
Sai kishiyarta.
Me kishiyar rashin nasara? Wani ƙalubale aka fuskanta kama daga gida, yan uwa?
Ko ko ake fuskanta tunda ba a gama ba.
Saboda yawanci mace ta fi namiji samun ƙalubale daga lokacin da za ta zama fim.
Gaskiya ne.
Za ki ga danginta suna ganin kamar za ta shiga cikin wata sabuwar rayuwa ne wadda ba a kanta suka gina ta ba. Al'ummar da suke ciki za ta zama abubuwan jifa da sauransu.
Za su ga kamar
Shin masu kallon mu a wannan lokacin za su ji Maryam ta sami irin wannan matsalar ko kuma a'a ba ta sami irin wannan matsalar ba?
Ko ko dai.
Eh to Zan iya cewa kusan eh, a'a, saboda na daɗe ina son harkan fim. Idan na ce a gida ina son fim, sai mama na ta ce, "Gaskiya in bari tukun, ba yanzu ba. Anya kuma Maryam zaki iya fim?" Sai in ce mata eh. Haka dai, haka dai, haka dai, ina ta ce mata ina so, da ta gana na ce akai, sai ta ce to
Allah ya sa.
Ko Allah ya sa min albarka a ciki, saboda ko ta hana ni ko bata hana ni ba ma, idan Allah ya riga ya rubuta cewa sai na yi, sai na yi shi. To komai yana da kyau kawai in yaro ya zo maka da bukatan yana so, ka sa mai albarka a ciki, ka mai fatan arziki a ciki. To gaskiya ni na daɗe ina son harkan fim, amma ba a yi saurin amince min ba, sai daga baya da aka ga eh lallai ina so tukun, sai aka min fatan alkhairi.
To kuma da aka yi miki fatan alkhairi kika shigo harkar, ta yaya kika samu harkar?
Eh to, gaskiya da kafin in shiga ina tunanin abin da sauƙi-sauƙi, amma sai da na shiga tukun na ga eh lallai gaskiya fim ba cikin sauƙi ake samun daman shiga ba.
Ba dan kin fara ba ma sai ki ce bari ki waje.
A gaskiya ban yi da na sanin da na fara zan yi waje ba gaskiya.
Bi ma'ana, duk da irin wannan nasarori kika samu, da kasancewar kusan lokacin da kika shigo a karon farko kin yi fim, akwai ƙalubale da kika fuskanta da irin rashin jin da ko kuma wahalar samun abin da kake buƙata ka samu?
Eh to, gaskiya ni a lokacin da na fara a farko ban wani sha wahalan samun abin da na samu ba.
Sai bayan da kika shiga.
Sakamakon akwai Murtala.
Sabida akwai Murtala Bala, shi ya fara kai.
Amma da Murtala Bala ya ɗauko ki aje ki a masana'antar,
Shi ke da.
sai ya zamana. To yanzu misali, Hajiya Khadija, ni yanzu ni Abdullahi Amdaz ina so in shiga fim, in zama jarumin fim.
Gaskiya ne.
Wace hanya zan
Wace hanya zai bi mafi sauƙi?
Mafi sauƙi.
To mafi sauƙi.
Dan ni ne na sha wahala wallahi guduwa za.
Ah eh to yana da kyau, ai wahala ba yi da daɗi.
Za ta
haɗa
Kowa gudun ta yake.
Za ta haɗa ka da Balala.
da Balala kenan.
Eh to shikenan, zan haɗa ka da Balala.
Ah, Hajiya Khadija, ina ganin kamar a gurguje saboda duba da lokaci.
Gaskiya ne. Eh, haka yake. A wato a gurguje, Maryam, dukkanin wani bako da ya shigo wannan harka, ko in ce ya shigo wannan fili namu a wannan zaure mai albarka na Duniyar Nishaɗi, dukkanin abin da yake da shi ko yake tafa da shi, zai mana shi magan shi zahiri.
Haka ne. Yana da kyau.
So yanzu a cikin ni da na kowa ne, wa zai zama darakta?
Zaɓi wanda za ku yi acting da shi. Khadija ce za ku yi acting a matsayin ku na mata, masifa za ku ni ya zama darakta.
Yawa, ni shi ya zama darakta, ko ko ni ya zama darakta, shi ya zama actor.
Khadija ya zama Ni ya zama actor.
To.
Eh, ga fili ga mai doki, ga wuri ga waina.
A cikin kuwa zai zama director, wa zai zama actor?
Waye zai zama jarumi?
Wa zai zama jarumi?
Okay. To kai ka zama director, ita ta zama jaruma.
Yawwa, to masha Allah.
A'a, Ni kuma?
Eh mana.
To yau ka yau
Ke sai ki zama jaruma.
Kin mun dare yau da ta ci gida.
Ni kuma
Yau da ta ci gida dama yau
Ba za ta ci ba.
A'a.
A'a.
Ai kai kika ce in zaɓa kuma na zaɓa.
Eh, a'a.
To yana da kyau ke sai ki shi sai ya zama director, ke kuma ki zama acting.
Khadija. Hajiya Khadija, wannan zaɓin fa yayi ba.
A'a.
Wannan zaɓin yayi.
Gaskiya.
A'a, zaɓin yayi, amma akan iya yin kwaskwari.
Yayi. A'a, ba
A'a, ba wani kwaskwarima da za a yi, ke ki zama jaruman, shi kuma ya zama
Kwaskwari ma, yau ba kwaskwari ma. Dama kullum
Masu kallon mu, ku taya ni, domin ku a daidai wannan lokacin dole sai na yi kwaskwari ma, in ba haka ba za ku gano ni gaskiya. Kwaskwari ma da zan yi shine ka zama jarumin, ni na amince na zama darakta. Dama ai kaga yanzu Nafisat Abdullahi ta je ta karanta yanayin yadda za ta rinka bada umarni, wato darakta a Kannywood.
Daraktan a ƙasar
Za ta zama mace na farko. So kafin Nafisa ta zama, ni nake son na zama yanzu a cikin duniyar nishaɗi. So kai ka zama jarumin.
Oh, to ai kuma illar da aka samu guda ɗaya, ni kuma ina da matsala. Ina da tsoron kyamara.
To.
Ina da tsoron idanu. Daga lokacin da aka ce zan yi acting, to ina da wata irin cuta ta mashako da take tasowa. To shi yasa
Duk da haka kar ka damu, a hakan za mu iya yi. Za mu iya baka kowane karata, za a iya baka.
Gaskiya.
So ni yanzu a matsayina na darakta nake. Saboda ina son zama na ɗaya kafin Nafisa. Bismillah.
Muna cikin wani yanayi na ƙasar nan da an hana magudi. Cin hanci da rashawa haramun ne.
Gaskiya kam, har ga Allah.
Wannan rashawa ce.
A'a wallahi babu. Ina son in yi suna ne, ta yaya? Shi ne wannan sunan ne ba zan yi.
Sai ki zama jaruma a daga ganin fuskar.
A'a.
Eh, shine ai tunda sunan kike yana da kyau ki zama jaruman.
Na zama darakta. Dukkanin abin da ya faru yana abin nan ɗina ne.
To yanzu dai muna jawa masu kallon mu lokaci.
To yanzu dai Maryam, bismillah. Action.
Ai ke ce director.
Ni ce darakta, shi ne jarumin.
To shikenan, kai ka yadda?
To ya zan yi?
To shikenan.
Yawwa.
Ta ina za a fara?
So yadda za a fara yanzu shine
Ta yi acting.
Yawwa. Kai kuma a matsayinka.
Ni ma na actor.
Yawwa.
Na shiga uku, na faɗi tsalle.
To.
Lallai kan shikenan fa kin mana maƙudin.
Action.
Ta dage fa, da gaske take yi.
To.
Ya muke magana? To waye actor a ciki?
Ga kanan mana.
Ah, ina ganin kamar lokaci yayi da ya kamata a ce kin bayyana wa mutane kudurinki na abin da kike so ki yi a rayuwa, duba da cewa ita rayuwa kamar gudun barewa take, duk wanda ya fi ka iya gudunta zai iya zama abu ne wanda ya fi ka samun nasara.
To, wannan Hausa naka.
Cut. Me ba? Kun san ba a matsayina na darakta, wannan abun bai yi ba gaskiya.
A to shine ai.
Dole za a ɗaura wannan scene ɗin, bai yi ba ne.
La haula wala quwwata illa billah.
Yanzu A'a, ba masifa ba ne.
Masifa yake son yi?
Yanzu ita a matsayinta na budurwarka misali, kai kuma a matsayin saurayi zaka fito.
To. Har kin haɗa mu soyayya?
Na haɗa. Saboda yanzu fim ne ai.
Darakta?
Yanzu kin fita a Maryam, shi ya fita a Abdullah Amdaz.
A banna Salamatu.
A'a.
Ina zama.
Kai yanzu ka koma Shamsu.
To.
Ke kin koma Fatima.
Shamsiya.
Mu je zuwa kawai.
To.
Badakala ake a tsakanin ku.
Allah.
Bismillah. Action.
Fatima, Fatima, na gaji da irin wannan abubuwan da kike mini. Na gaji da irin wannan abubuwan da kike mini.
To.
Ya kamata ki san da wa kike zaune, da wa kike magana. Shamsu ne, ba na ɗaukar reni.
Yana da kyau. Na sani.
To masu kallon mu da kuna ganin
Ai gaskiya a nan ne ko? A nan ne. Darakta zai magana masu kallo.
To fa.
Darakta zai magana.
Daraktiya ne.
Daraktiya.
Daraktiya za ta yi magana.
Darakta za ta yi magana.
To.
Idan za a ba da namban yabo a wannan fim ɗin da muka yi yanzu, Ya ce
Sai a bani, na cinye.
To me yasa ya
Ni ne na zama jarumi.
shi ya zama jarumin.
Na zama jarumi.
Ke kin zama ya me ma za mu
Na gode wa Allah, kin ga yanzu kenan gurin Balala na kama daga nan muna tashi kafa ta kafa gurin Balala.
Ai, Balala kawai ya ɗauke ka lamba ɗaya.
Balala ya ɗauke ni.
Shikenan. Ba damuwa.
Balala ya ɗauke ka namba ɗaya.
Gaskiya ne.
Tun farko na duniya an dasa so bisa zuciyar mutum biyu kuma da.
Da fatan masu kallon mu dai suna nishaɗantuwa, domin ni kaina dan wannan abin da muka yi Alhamdulillah.
ya ba da nishaɗi. Ina ganin a gurguje, Hajiya Maryam, muna godiya da lokacin da kika ba mu, kika amsa gayyatar mu ta wannan dandali na duniyar nishaɗi.
Eh, amma kafin nan, wato Haji Amdaz, za mu so sanin mafarkin Maryam a rayuwa.
Me mafarkin Maryam
a wannan harka?
To, mafarki
Maryam, shin Maryam za ta dakata da yin fina-finai ne na ɗan wani lokaci da zarar ta samu abokin rayuwa?
Ko
Ko kuma a'a, Maryam tana so ta yi doguwar rayuwa a cikin fim kafin lokacin da
Ko za mu iya cewa buri ya cika?
Ya dai kusan cika, insha Allah.
To, me mafarkin?
Eh to, mafarki na, ka san dai shi aure shine abokin rayuwan ko? Idan an samu. Ka san shi aure lokaci ne, idan ya zo dole duk abin da kake mutum ka bari kai, domin shi ne ya fi komai a duniya.
Haka ne.
To, gaskiya ina son harkan fim sosai, amma duk sanda nake yin aure ya zo min, dole in bari in yi aure.
Haka ne. To, ina ganin kamar mafarkin ya fito yanzu.
Gaskiya.
Maryam tana so ta yi suna kafin lokacin da
Amma kuma za a Mai gidan Amma a hakan ya zo kawai
Eh, in hakan ma ya zo, ina godiya ma Allah.
Shikenan. To, ina ganin kamar mun samu abin da muke son jiya, Khadija.
Gaskiya ne kam.
Illa abin da za mu ce Maryam, muna godiya da lokacin da ta ba mu ta zo cikin wannan dandali namu na duniyar nishaɗi a wannan gida na Liberty TV.
To ai bata ba mu sako ba ga masoya da kuma abokan sana'a.
Ga masoyanta. To, wani ne nake saurin ko ita ne take saurin?
Kai ne kamar kake
A lokaci ne, ba ni ba ne.
Kamar a gurguje, sako ga masoya da kuma wato kira ko in ce wasu dai abu ga abokan sana'a.
Misali masu son sha'awar shiga fim
da kuma waɗanda suke ciki.
Da wanda suke ciki da kuma masoyanki wanda suke kallon mu a wannan lokaci.
To, ina godiya ga masoyana waɗanda suke kallon mu a wannan lokaci. Sako kuma da dan bayar akan masoya son shiga harkan fina-finai. To, musamman ga mata. Idan dai duk wani abu da daki so a rayuwanki, yana da kyau ki bi umarnin iyayenki.
Shine na farko.
Ya kasance kafin ki shiga fim ko ma ba fim ba, duk wani abin da zaki nema ya kasance kin bi umarnin iyayenki, kin shiga fim da yardansu. Matuƙa idan da albarkansu da yardansu, to zaki ga ci gaba da nasara a rayuwanki. To, saƙon da zan bayar kenan ga masoya.
Sai kuma kira ga Murtala.
Murtala Balala, kira ga Murtala Balala.
To, me yasa kike son kira Murtala Balala?
A'a, na ga komai ne Murtala Murtala, to haka yake masu kallon mu. A lokaci baya jira sai dai a jira shi. A wannan bigiri yau na amshi kalmar abokin aiki.
Gaskiya ne.
A wannan bigire na wato a tattauna da fitattun jarumai, Khadija Hassan Sani, muka ce godiya ta musamman ga bakwata mu da ta ziyarce mu a ɗakin namu na gabatar da shirye-shirye a kuma wannan ɓangare. Khadija Hassan Sani tare da
Abdullahi Amdaz, sananne na kowa.
Muke cewa ku ci gaba da abin mu, domin kuwa a shirye muke domin nishaɗantar da ku. Shi yasa taken namu yake da duniyar nishaɗi.
A ɗan dai dakace mu.